Asabar 16 ga watan Oktoba ce ranar abinci ta duniya a bana. To sai dai bukin na yau na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu ƙaruwar miliyoyin mutane da ke fuskantar rashin abinci, yawanci sakamakon barin muhallansu saboda tashe-tashen hankula a sassa daban-daban na duniya. Shiyar arewa maso gabashin Najeriya na daga cikin yankunan duniya da ke da adadi mafi yawa na mutanen da ke fuskantar matsalar rashin abinci, musamman tamowa tsakanin ƙananan yara, sakamakon shekaru 10 da yankin ya kwashe a cikin rikici. Sashen Hausa na BBC ya ziyarci jihar Adamawa bisa gayyatar ƙungiyar Red Cross domin ganin yadda lamarin yake a can.
Tana kuka kawai, tana kuka kawai, ba mu gane me ma ba. Sai da ya fara kuka din, da ya fara kumbura kai, bai fi sati 2 ba sai abu ya zama haka. Ana yi mata allurai, ana ba ta madara tana sha.
Da na gani ta kai lokacin zama watanta 3, zan fara jingina ta. To sai na ga yarinya fa wuyan baya tsayuwa. Sai na ce, "Allah na, mene yake damu yarinya nan ne?" Sai da yake ban saba da irin ciwon ba, sai na ɗauke ta, sai na kai ta wurin magani. Mutum daga su ce kawo kaza, kawo kaza, za ta samu sauƙi. Har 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 yau shekaranta 1 da wata 6, ba abun da ya canja, sai yanzu da na gan tana samun sauƙi. Da hannunta haka a nan, ko ta yi haka ba ta yi, da kyar nake sa mata riga hakan nan da ka gani, da baka isa ka buɗe hannunta ba nan. Ko yau in nan kakanta da sauran makota da suka ganta suka ce wannan kaman ba ita ba. Dan ranan da muka zo nan kakanta bata tsamman ma za ta kwana ba. To sai ta zo ta ganta yau in nan kaman ba ita ba, sai ta ce ta gode ma Allah, gaskiya ta samu sauƙi. Yauwa za a bata madara ta sha, za a bata magani ta sha, shine za a yi allura.
Yawancin mutane da yawa ba su so su fita su cewa ga yaransu, a ce yaransu yana da ciwon tamuwa, tun za a ce sun kasa. To amma muna ganin yaran da yawa sosai, don a cikin wata ɗaya muna iya mu gan, akwai wata da muka ga irin patient 43. So amma on the average muna iya gani patient kamar 31 masu tamuwa. Kuma a kowane sati muna iya sallama patient wanda sun kai huɗu zuwa shida a kowane sati.
Wannan matsala ta matsananciyar tamowa ba ta tsaya ga ƙananan yara kawai ba a wannan shiyar ta arewa maso gabas, domin an gano har da iyaye mata masu juna biyu da kuma masu shayarwa suna da wannan matsala. Abin da ya sa ƙungiyar agaji ta Red Cross ta kafa wasu cibiyoyi kamar irin wannan da nake tsaye a ciki a garin Betso na jihar Adamawa, inda take baiwa wato iyaye mata masu juna biyu da kuma masu shayarwa a sinadarin abinci mai gina jiki, baya ga nau'ukan magunguna daban-daban da suke ba su, duk domin magance wannan matsala ta matsananciyar tamowa tun daga tushe. Kuma waɗannan matan sukan zo ne daga sassa daban-daban na wannan yankin, har ma da makwabciyar ƙasar Kamaru da kuma makwabciyar jihar Borno. Wasu sun shaida min cewa sukan yi tafiya a ƙasa da awa 3 kowane mako domin su zo wannan cibiya karɓar wannan magani.
Da na taɓa zuwa awo, aka gwada ni, aka ce min da cewa ban da isasshen nauyi, sai suka bani wannan abinci, wannan gari ake kunu da shi. Na je na ci gaba da kunu da shi har watanni kaɗan. To yau ɗin na dawo godiya ne yadda kunun ya mun amfani, ya gina mun jiki.
Kididdiga ya nuna mana cewa daga sanda muka fara wannan aiki tun shekara 2019, kullum karuwa muke samu. A halin yanzu muna da mutane fiye da 12,500 waɗanda muke taimaka musu a halin wannan, wanda muke ganin ciwon tamuwansu ya yi tsanani, dole ne a taimaka musu. Idan muka yi maganar abinci, akwai ɓangarori da dama. Mutane idan muka gane cewa sun koma inda suke na asali, suna da bukatan za su iya yin noma su sami abinci, mukan taimaka musu da taki da ingantaccen iri da ɗan kuɗi, domin kuɗi mukan ba su saboda kada irin da muka ba su su je su cinye, so da wannan ɗan kuɗin za su sayi abinci wanda za su ci har su iya yin girbi. Wannan kenan. Mukan ba da abinci sosai, mu ɗauki abinci mu ba mutane na kimanin wata 3 wanda za su iya ci na wata 3 da sauransu. To wannan irin taimakon da muke yi kenan.
Yes.